الحديث العشرون عن ابن مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. رواه البخاري.
الحديث العشرون، حديث 20، عن أبي مسعود، an karɓo daga Abi Mas'ud, shine Uqbata bin Amr al-Ansari, Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri. Al-Badri nisba ce zuwa ga Badar. Badar sunan guri ne, amma shi Abu Mas'ud wannan al-Ansari bai je yaƙin Badar ba, amma gashi ana nasabta shi, ana cewa al-Badri. Da haka suka ce nisba ce ta ko ya zauna a gurin ko na makamancin haka. Dan ya halatta a nasabta mutum ga inda ya zauna. Ba laifi in ka zauna a Kano a ce ma Alkanawi. Su a gurin malaman hadisi ma, in kai shekara 4 a guri, ana iya nasabta ka zuwa gare shi. Sai za ga malami sai ka ji an ce ma Almakiyu, Almadani, Alkufi. Kowane garin ya zauna a gurin. Kuma ko yanzu a dokar ƙasa, ina ji akwai shekarun da in mutum ya yi a guri, to ya zama ɗan gurin, zai iya neman ko da zaɓe ne ko wani abu ya tsaya a zaɓe shi. To wannan akwai a gurin malaman hadisi tintini. Irin Sufyan bin Uyayna zaka ji an ce Almakki, Alkufi. To wannan shi ma sahabin ana nasabta shi da Badar, gurin Badar, amma bai je yaƙin Badar ba, lam yashhad Badaran. Shine ya rawaito mana wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa: inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwwatil ula, daga cikin abin da mutane suka riska na daga zance na annabcin farko, zance na annabawan farko, a idza lam tastahi, idan baka ji kunya ba, fasna ma shi ita, kai abin da kaga dama. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi Imam an-Nawawi ya kashi saboda ya ƙunshi a ɗabi'a ɗaya daga cikin halaye kyawawa, shine kunya. Hadisi yana so nuna mana girman kunya da mahimmancinta. Da haka hadisi yana nuna mana kunya a bar yabo ce a shari'a, har ma a shari'un wanda suka gabata, tun daga shi ana maganar ta, inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula, ya nuna hatta annabawan can da suka suna maganar, akwai maganar ma'ana abin da ya shafi kunya. To a nan malamai suka ce, me ake nufi da idza lam tastahi fasna ma shita? Na farko, faɗin manzo Allah inna mimma adraka nas, daga abin da mutane suka riska, suka samu, min kalamin nubuwatul ula, na zancen annabta na farko, yana da cewa wannan abin da aka ambata, wannan jimlar ta zo ma a gurin annabawan da suka gabata. Da haka mutane sun gaji wannan kalma ne, wannan ya gada, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, har zuwa wannan lokaci din. Da haka yana na annabcin farko sun zo da wannan magana da za a karanta, har ta share gurin mutane har zuwa wannan al'umma din, shine inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatul ula. Menene wannan magana? Idza lam tastahi, in baka ji kunya, fasna ma shi ta, kai abin da ga dama. To sai malamai suka ce, me ake nufi da shi in baka jin kunya kai abin da ga dama? Sai aka bashi fassara guda biyu. Fassara ta farko suka ce ba umarni ba ne na ka je kai abin da ga dama. Abin da ake nufi a nan zam ne, kushewa ne da hana ka kai abin da ga dama ɗin. Da haka suka ce nan amrun ne bi ma'anar tahdid, umarni ne amma kamar tsoratarwa ne da hani. Kamar ana cewa in baka da kunya, idza lam yakul laka haya'un, in baka da kunya, fa amal ma ita, to kai abin da ga dama. Kaga in kai abin da ga dama baka da kunya, ita kuma kunya abin yabo ce. To kamar tahdidi ne, kamar yadda Allah ce i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir, ku yi abin da kuka ga dama. Haka ba baka lasisi ake kai abin da ga dama, a tsoratarwa ce, a ce je kai din, ai zaka gani. Fa abudu ma shi'tum min dunihi, haka Allah ce ku bauta abin da kuka dama kuma bayan Allah. Ba umarni ba ne na ka je kai, a'a, tahdidi ne. Haka wasu malamai suka ce abin da ake nufi. Wasu suka ce amrun wa ma'anahu al-khabar, umarni ne, sigar ta umarni ne, amma abin da ake nufi labari ne. Labari ake ba mu anna man lam yastahi, duk wanda baya jin kunya, sana'a ma sha'a, sai abin da ya ga dama. Shine ma'ana idza lam tastahi. Da haka sai ya zamana me yake hana mutum ya abin da ya ga dama? Alhaya'u, kunya. To duk wanda ga Wanda bai ji kunya ba to sai je abin da ya ga dama. Fa man lam yakul lahu haya'un in hamaka fi kulli fasha'in wa munkar. Duk wanda bai da kunya zai je da abin da ya ga dama. Kama baɗin manzo Allah ne, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Kaga man kazaba aka ce falyatabawwa, kamar umarni ne amma labari ne. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, abin da ake nufi to tabawwa maqadahu minan nar, ya nemi gurin zaman shi a wuta. Amma aka ce falyatabawwa. Da haka idza lam tastahi, aka ce fasna ma shita. A ma'anar maganar idza lam tastahi, in baka ji kunya ba, sana'a ma shi ta sai sana'a ma sha'a, sai abin da ya ga dama. Idza lam yastahi, in bai ji kunya ba, sana'a ma sha'a, sai abin da ya ga dama. Wannan shine ma'anar farko ta wannan jimla din. Ma'anar farko a nan suna nufin ba umarni ba ne. Suka ce ko dai gatse ne ko kuma labari ne ake bayarwa. Ma'ana ta biyu suka ce idza lam tastahi fasna ma shita, umarni ne, amrun bi fi'li ma yasha'u ala zahiri lafzi. Umarni ne ka je kai abin da ga dama, ba ka jin kunya, je kai abin, umarni ne. Wal ma'ana, abin da ake nufi, idza kana allazi turidu fi'lahu, in abin da zaka aikata mimma la yustahya min fi'lihi la min Allah wala min nas, in abin da zaka yi abu ne da ba a jin kunyar Allah wajen aikata shi, ba a jin kunyar mutane, saboda kasancewar da'a ne, saboda kasancewarsa kyawawan halaye ne da ake so, to ka je fasna minhu hina izin ma shi ita, je ka abin daga dama. Da haka su sai suka fassara hadisin a matsayin umarni ne ake bayarwa. Duk abin da ka ga baka jin kunya a kai, saboda abu ne mai kyau, baka jin kunya Allah, baka jin kunyan mutane, je kai abin daga dama. An gane su yadda suka fassara hadisin. Da haka duka fassarorin ka ɗauka dai yana nuna darajar kunya. Domin a fassara ta biyu suka ce abin da ake nufi, duk abin da baka jin kunya Allah, baka jin kunyan mutane akan shi, saboda kasancewa shi da'a ne, je kai kayanka. Kaga ya nuna kenan abin da duk za ka yi ka ji kunya a gurin Allah, abin da zai zama abin kunya a gurin mutane, to ka nisance shi. Da haka ka zama kana da kunya kenan. Kunya kala biyu ce. Akwai kunya a da take halitta ce, haka Allah ya halicci mutum da ita, tana daga cikin kyawawan ɗabi'u da Allah yake ba wanda ya ga dama. Manzo Allah na ce alhaya'u la ya'ti illa bi khairin, kunya ba ta zuwa da wani abu sai alkhairi. Wannan kunyar ita ce kunyar da za ta hana mutum ya yi munanan ayyuka, ya aikata munkari ko ya yi munanan ɗabi'u, kuma kunyar da za ta sa ya sifata da kyawawan halaye. Wannan akwai wanda haka Allah yake halitta shi. Akwai kuma muktasaba, kunyar da za samunta ake daga baya. Ita kuma ana samunta ne ta hanyar sanin mutum ga Allah, yadda ya san Allah, ya san girman Allah, ya san yadda Allah yake ganin bayin shi, ya san kusancin Allah ga bayi, ya san Allah yana ganin komai, ya alamu kha'inatal a'yun. Sai wannan ilimin da ya sai ya haifan mai da jin kunyar Allah, sai ya zama duk abin da yake na sabon Allah yana jin kunya ba zai yi ba. Kaga wannan muktasaba ce. Wancan kuma halitta ce, ɗabi'a ce kurin da Allah ya halicci mutum akai. To wa qad yatawalladu al-haya min Allah min mutala'ati ni'ami, zaka iya jin kunyar Allah ta hanyar kallolin ni'imar da Allah ya maka. Yana sa mutum ya ji kunyar Allah, irin ni'imomin da Allah ya maka, ga cewa baka iya biyan waɗannan abubuwan ba, to dole zaka ji kunyar Allah wajen sabawa Allah dangane da abin da ya shafi wannan. Da haka wannan hadisi yana nuna mana ɗabi'a ta kunya tana cikin akhlaqul karima, kyawawan halaye wanda aka samu hatta a gurin annabawan farko. Kuma kunya ado ce ga namiji da mace gaba ɗaya. Duk wanda bai da kunya to babu shakka akwai matsala a tare da shi. Da haka yana cikin kuma abin takeici, yana cikin ɗabi'un da yanzu sun yi karanci a gurin mutane. Karanci a da akwai abubuwan da za ga ba yadda za a yi ka ga mace ta yi maka irin wannan abubuwan, amma yanzu aka same su mata da yawa na yi, kaga mace na tafiya kan hanya tana cece cece. Kuma wani abin ma da za ga ana ci ɗin, abin da yake ba ma zai ɓoyu ba ne, ba wai irin cingan ba ne da za ka ce ba kowa zai gane tana ci ba. An taso yara a hanya sun tsaya suna sayar rake suna sha a hanya suna tafiya, yara mata. Kaga duk wannan nau'i ne na rashin kunya. Ko ka ji ma'ana mata sun to kana guri a zaune, hanya ce nan, kana nan ciki a zaune ka ji hirarsu suna ta magana, wannan tana faɗan wannan, suna tafiya haka. Ko ga tsakiyar titi, mace gefen titi take bi. Wani sa in ka biyo titi da mata ka rasa yadda za ka kauce musu, in ba wata hanyar duka shiga damuwa, wannan tayi nan, wannan tayi nan, ka rasa inda za ka bi. Ba daɗi kai kuma kana tafiya bayan mace, ba daɗi, gwara ka shige gaba ya zama tana baya. To duk wannan yana cikin abubuwan da Yanzu an samu wannan. Yanzu in ka ga duba masu a daidaita sahun nan da suke ɗaukan mutane da yawa ma, wani sa'in za ka yi mamaki. Kai in ka ga mace ce ba za ka shiga ba, ita kuma ita kama faɗa. Ku ji mutum da Allah, me ya gani a jikina ba zai shigo ba? Saboda ita kurin gani take kamar rena ta kai, wanda kamata a ce ita ce take gudun ka, ba kai kake gudun ta ba. Dukkan mu nan yawanci masu shekaru sun san da ba yadda za a yi iyayenmu su hau gaban mota. In babanku yana da mota, in za su unguwa sai dai zauna a baya, saboda su a tunaninsu a lokacin gaban miji ne, halal ne, ba haramun ba ne, daidai ne. Amma iyayenmu saboda hukunyarsu ta kai kurin ana tunanin an kaga mace a gaban mota to ba macen kirki ba ce. Amma yanzu ga a motar haya mace a cikin gaban mota, in an ɗauko amarya, wani sa'in za ga kamar su zauna kan cinyar direban da yake wannan. To duk wannan yana cikin munanan abubuwa. Sannan hadisi yana nuna mana wanda ya rasa kunya to za ta jefa ya faɗa cikin wani sharri. Rashin kunya yana jefa mutum ya faɗa dukkan wani abin da yake na sharri ne, wanda yake saban Allah ne madaukakin sarki. Da haka wannan hadisi Imam Nawawi ya kashi dan ya zama usul, ya zama tushe dangane da abin da ya shafi a akhlaq. Kun lura, kamar yadda na gaya muku, littafin ya tattara komai. Akwai ahkam, akwai abin da ya shafi akhlaq, akwai abin da ya shafi mu'amala, duka hadisin ya tattara. To wannan yana cikin babin abin da ya shafi akhlaq da sauran hadisai da muka karanta a baya.